Sarauniya, ke ce zaɓin raina. Gasgata sanda nake miki har a zuci ba zan manta da ke ba.
Jama'a, Assalamu alaikum. Barkanmu da sake saduwa da ku a cikin wannan lokaci. Har yanzu muna cikin littafin Wadatar Zuci, wanda ya kasance mallaki ne ga Aisha Alto. Yanzu ko za mu ci gaba. Kamar ya ji abin da ta ce kuwa, ya ɗago yana ture ta daga jikinsa, ya yatsa na fuska lokaci ɗaya yake faɗin, "Ya muka yi da ke ɗazu da safe kafin na fita? Me na ce da ke?" Ya faɗa lokaci ɗaya yana tsare ta da idanuwansa. Wani banzan kallo ta watsa mai kafin ta ɗauke kai tana faɗin, "Na manta." Ta faɗa kai tsaye ba tare da fargaba komai ba. Murmushi yayi kafin ya ce, "To naji, wuce ki je ki yi sallah. Dan na san da wuya idan kin yi daga can ɗin inda kika fito. Tunda ko a gidan nan ma dole sai an matsa miki sannan kike yi. A can kuwa na san babu mai matsa miki tunda duk shegiyar ɗarin ce." Ya ƙarasa maganar yana wucewa ya shige ɗaki ya bar ta nan tsaye a gurin. Tana bin sa da wata ƙatuwar harara kamar idanunta za su faɗo ƙasa. Ta daɗe a tsaye tana saƙa maganganun abbanta a zuciyarta kafin ta saki ƙaramin tsaki ta shige ɗakin tana ƙoƙone. Zaune falo ta iske shi yana da nadana ‘yar wayarsa. Ba tare da ta kalle shi ba ta wuce ta shige uwar ɗaki. Sai da ta fara cire kayan jikinta ta ɗaura zani a ƙirjinta, sannan ta ɗebi ruwa a bokiti ta ɗauki kwandon soso ta fita. Har ta cire zanin ta sagale a jikin katanga ta tsuguna za ta fara wanka. Ta tuna da jakarta da ta baro a kan gado. Aiko da sauri ta rarumi zaninta ta sake ɗaurawa ta fito da gudu. Yana nan zaune a inda ta bashi. Ya ga ta afka cikin ɗaki da gudu tana haki kamar wacce aka koro. A tsorace ya ɗago kai yana kallon ta, don har ga Allah ta bashi tsoro. Ita ko ta kansa bata bi ba ta wuce cikin uwar ɗakin, sai da ta ɗauki jakarta ta ɓoye a cikin kayanta sannan ta fito ta sake ficewa. Shi dai binta kawai yake da ido, lokaci ɗaya yana girgiza kansa har ta fice kafin ya ɗauke kansa yana mai da kansa kan wayar ya ci gaba da abin da yake. Yana cikin waya da ummansa ta shigo ɗakin da bokiti ta ajiye, kana ta ɗauki buta ta sake fita. Wadda ta ɗauro alwala ta dawo ɗakin ta iske still dai yana nan kan waya da umman tasa suna ta hira. Haka ta zo ta sake wucewa ta gabansa ta je ta ajiye butar. Tana cikin shafa mai ya shigo da wayar a hannunsa ya miƙa mata, lokaci ɗaya na faɗin, "Gashi ku gaisa, umma ce." Banza ta yi da shi ta miƙe ta raba ta gefensa ta wuce ta ƙarasa gurin akwatinta ta buɗe ta fara ƙoƙarin ɗauko kaya. Matsawa ya gabanta ya sake miƙa mata wayar yana faɗin, "Karɓa mana Faɗuwa, umma ce fa." A zafafe ta ɗago tana watsa masa kallon banza kafin ta ce, "To dan umman ce fa, uwata ce ko kuwa? Dole ne aka ce maka sai na gaisa da ita?" Ta faɗa cikin nuna zallar rashin mutunci da rashin kunya. Bai damu ba ya ce, "Amma ai umma na tamkar umman ki take ko kuwa? Kuma dan na ce ku gaisa ai na ga ba aibu ba ne tunda ke ma mahaifiyar ki ce." Har ya ko masa ta yi cike da fitsara take faɗin, "Allah ya kyauta min, wallahi ni ba mahaifiyata bace, babu abin da ya haɗa ni da ita. Mahaifiyata tana nan a inda take, amma ni bana kallon uwar wasu in ce mata tawa. Haka kawai saboda shishigi, gaisawa ne dai kuma na ce ba zan gaisa da ita ba don ba a dole, don haka sai a kauce a bani guri ko." Jin tijara take son yi masa ne yasa da sauri ya maza ya kashe wayar don kan mahaifiyar tasa ta ji abin da take faɗa, saboda ko kaɗan baya buƙatar ta san irin zamantakewa auren da suke gudanarwa a tsakaninsu. Faduwa kuwa tsaki ta saki kafin ta ɗauki kayan baccinta ta matsa gefe ta fara ƙoƙarin sakawa. Tsaya kawai ya yi galala yana kallonta. Ta zuga rigar wadda ya kasance doguwar rigar bacci ce irin mai kaurin nan. Kana ta ɗauki hijabi ta saka, ta zari da duma ta shimfiɗa. Sai kawai binta da kallo da yake. Sai da ya ga tata da sallar sannan ya ja kafafuwansa a sanye ya fice ya koma falo ya zauna ya dafe kansa yana tunanin matakin da ya kamata ya ɗauka. Don har ga Allah ba zai taɓa yin haƙuri ya zuba mata ido yana kallo ta raina mahaifiyarsa. Zai iya jure komai ya ɗauki komai nata in dai har zai tsaya iyakansa ne, amma baya jin zai iya daurewa ya ɗauki raini akan ummansa. Domin gaskiya ba shi da wannan haƙurin kuma baya jin zai iya samunsa in dai akan mahaifiyarsa ne. Domin bai da wanda ya kai ta duk faɗin duniyar nan, saboda haka baya haɗa ta da kowa kuma baya jin zai iya haɗa matsayinta da kowa, balle har ya bari wani ya nemi ya taka masa ita, kowaye shi kuwa kuma komai matsayinsa a duniya, tabbas zai taka masa birki. Motsin da jiyo daga cikin ɗakin ne yasa ya miƙe da sauri ya fada ɗakin. Tana tsaye a gaban madubi tana fesa turare. Ya tsaya a gabanta fuska a haɗe tamkar bai taɓa dariya ba. Ganin yadda gaba ɗaya yanayinsa ya sauya ne lokaci guda ya sa gaban Faɗuwa ya tsananta faɗuwa.
Ta ja baya da sauri cikin dakiya tana galla masa harara. Bai yi wata wata ba ya fusgo ta ya haɗa ta da jikin bango. Ya matse ta da iya ƙarfinsa, ya zare mata idanu cikin wata irin murya ya ce, "Maimaita abin da kika faɗa ɗazu kan ummata, ki maimaita na ce," faɗa a fusace yana shaƙe mata wuya. Zaro idanuwa waje ta yi cike da tsoro take faɗa, "Ni ba abin da na faɗa a kanta, ka saka mun wuya na." Ta faɗa cike da ƙarfin hali tana ƙoƙarin cire hannunsa daga wuya. Sake matse mata wuyan yayi da kyau yana huci ya ce, "Ba dai kin ce baki da kunya ba kuma baki da mutunci, to yau ko zan koya miki hankali har ki ɗauki darasi tun da kin ce ke ba kya jin magana." Ya ƙara shi maganar tare da saka ɗaya hannunsa ya kama bakinta cike da mugunta ya matse da ƙarfin bala'i yana wuce. Ƙarar azaba Faɗuwa ta saki sakamakon wani mugun raɗaɗin azaba da ya ziyarce ta. Lokaci guda don ga baki ɗaya ji ta yi tamkar numfashinta zai ɗauke ya bar gangar jikinta saboda tsabar wuyar da yake gana mata. Shi ko babu ko ɗigon tausayinta a ransa ya sake matse mata bakin haɗe da shaƙe mata wuya. Yana faɗin, "Daga yau ko ba Umma ba za ki san irin maganar da ta kamata ki faɗa a kan babba kowanne iri. Kuma wallahi kika sake gigi ko kuskuren sake faɗar wata mummunar kalmar rashin kunya ko wani raini akan mahaifiyata a gabana, wallahi kin ji na rantse sai na yi miki abin da har ki mutu ba za ki taɓa mantawa da ni ba. Ƙarshe ma sai kin yi da kin sanin sani na a rayuwarki, don sai na canza miki kamanni." Cikin rawar jiki ta shiga gyaɗa kai cike da azaba don babu bakin magana. Makoshinta da bakinta ga baki ɗaya azaba suke mata. Yaya Aziz kuwa ko kaɗan bai ji wani tausayinta ya ɗarsa ransa ba. Sai da ya gama gana mata azaba ya wujijjiga ta iya son ran shi, ya tabbatar da ta gama wajijjiga a hannunsa tukunna dan bakinta har ya tasa, sannan ya wance kalar da ita ya watsar gefe guda ya juya ya fice daga ɗakin. Asalin tushe. Malam Abdullah Arabi da Gwaggo Fadime su ne asalin kakanninsu Abdulaziz da Faɗuwa waɗanda suka haifi iyayensu, wanda ya kasance su ɗin dukkaninsu haifaffun garin Babura ne da ke cikin jihar Jigawa. Sai dai kuma tun asali dukkansu sun fito ne daga tsatso ɗaya, kuma dama auren zumunci ne tsakanin Malam Abdallah da kuma Gwaggo Fadime. Daga Malam Abdallah har Gwaggo Fadime ɗin dukkaninsu marayu ne gaba da baya, kasancewar dukkansu sun rasa iyayensu tun bayan watanni da yin aurensu. Bayan haka kuma dangin nasu da suka sani ba su da wani yawa, gashi wasu duk sun mutu sai 'yan ƙalilan ne suka rage. Su ma kuma kowa ya kama kansa, da yawa duk sun bar ƙauyen sun koma cikin gari, wasu kuma sun lula kudu neman kuɗi, sai da ya kasance su kaɗai ne suka rage a garin Babura. Ba su da wani babba nasu a tare da su. Ba su shekara 2 da yin aure ba Allah ya ba su Nasir. Sai da Nasir ya shekara 4 a duniya kana Gwaggo Fadime ta sake haihuwa wani mai suna Jabir bayan shekara 1 kuma da mai bi masa Adama. Daga nan sai Hauwa'u, sai Zainab ita ce auta. Kasancewa tun daga kanta Allah bai sake ba su haihuwa ba. Malam Abdullah Arabi wanda jama'a da dama suka fi kiransa da Baffa Arabi, wasu kuma su ce masa Malam Arabi. Sanannen malamin addini ne mai tsantsar dattako da kiyaye dokar Allah, wanda a ɓangaren ilimin addini ya yi gwagwarmaya da dama, ya yi koyarwa a manyan makarantun Islamiyoyi da dama da ke cikin garin Babura da ma sauran jihohin da ke makotaka da su. Bayan shekarunsa sun ɗan fara ja ne sai ya daina zuwa ko'ina, ya buɗe shagon da ke zauren gidansa. Dattijan unguwar suna zuwa kullum da daddare bayan sallar isha idan ya dawo daga kasuwa, inda yake sana'arsa sai da kayan miya kamar su tumatir, albasa, tattasai, attaruhu, latas, kabeji, doya, dankalin Hausa da dai sauransu. Yana koyar da su karatun Alƙur'ani mai girma da sauran littattafan addini, duk ƙarshen wata suna biyan su. Malam Abdullah Arabi mutum ne mai kyakkyawar zuciya da jajircewa da ganin ya nemi na kansa. Uwa uba tsoron Allah da takawa da son kiyaye dokokinsa. Hakika ita ma matarsa Gwaggo Fadime mace ce mai tsananin kirki da hangen nesa, gata da zumunci da son mutane. Duk da sun kasance ba masu kuɗi ba ne ba, amma ya yi ƙoƙari sosai gurin kyautata rayuwar 'ya'yansa. Ya jajirce sosai gurin baiwa 'ya'yansa ingantaccen ilimin zamani duk tsadarsa, tun daga kan Nasiru da sauran ƙannensa. Babu wanda bai yi karatun boko ba. Haka a fannin karatun addini duk sun yi sauka Alƙur'ani mai girma da sauran littattafai.
Wannan ya sa suka samu ingantacciyar tarbiyya wanda ya sa iyayensu suke matuƙar alfahari da su. Nasir tun yana da shekaru 13 a duniya ya gama primary school ɗinsa, ya kammala, mahaifinsa ya yi masa cuku-cuku ya samu shiga SS1. Yayin da shi kuma Jabir a lokacin yake da shekaru 9 a duniya kuma yake aji 4 a primary. Haka sauran ƙannensu mata su ma dukkansu a lokacin suka fara daga primary 1. Ko kafin Jabir ya gama secondary, tuni Sa'ad yana Federal University Dutse, inda yake karanta Business Administration wanda gwamnati ta ɗauki nauyinsa. Shi kuma Jabir a lokacin yana gama secondary school dole karatunsa ya tsaya sakamakon rasuwar Baffa Arabi, sai ya kasance shi ne ya ci gaba da kula da 'yan harkokin kasuwancinsa na yau da kullum. Da shi yake ɗan samu suna rufawa kansu asiri, da haka har suke samun su ci abinci, har yake iya biyan kuɗin makarantar sauran ƙannensu da sauran harkokin cikin gida. A haka suka ci gaba da manejin rayuwarsu har kawo ya lokacin da suka aurar da ƙannensu duka. Wannan dalilin yasa babu yadda ya iya, haka yasa aka nema masa auren 'yar wani maƙocinsa Hafsatu, wadda cikin lokaci ɗan kaɗan aka yi komai aka gama. Sai bayan an gama komai ne Jabir ya tafi Zaria ta jihar Kaduna, inda ya ci gaba da zuwa yana saro kayan miya da su kabeji da dankali a can yana kawowa nan ƙauyen na Babura. Shi kuwa Nasir yana zaune a gidansa ɓangaren da aka gyara masa kafin lokacin tafiyarsa sabis ya yi. Ya tafi ya bar matarsa Hafsatu mai kunya da kawaici tare da Gwaggo Fadime, ya tafi Kano inda aka tura shi can ya je ya yi sabis ɗinsa. Watansu 10 da aure cif ta haifi kyakkyawan ɗanta mai tsananin kama da ubansa sak, aka saka masa suna Abdulaziz. Bayan shi dai bata sake haihuwa ba. Lokacin ne kuma ita ma Gwaggo Fadime Allah ya mata rasuwa, wanda kowa sai da ya koka rashinta. Sakamakon mutuwar Baffa Arabi da ta sake dawo musu sabuwa fil a cikin ransu. Tun bayan rasuwarsa sai abubuwa suka fara canzawa, wanda tun daga nan ne yanayin rayuwa ya sa shi ma Jabir ya fara tunanin neman aure. Don ji ya ga baki ɗaya gidan ya yi masa girma, kasancewar shi kaɗai ne yanzu yake rayuwa a cikin gidan. Tun bayan 40 ɗin Gwaggo Fadime da kowa ya watse, shi ma Nasir ya ɗauki matarsa Hafsatu da ɗansa suka koma Kano da zama, inda yanzu yake gudanar da harkar kasuwancinsa a can. Sai shi kaɗai ya rage yake rayuwa a cikin gidan. Sai da Abdulaziz ya shekara 7 a duniya bayan Jabir ya samu mata a garin Kaduna ya yi aure, inda yake da gida a can. Bayan Alhaji Nasir Arabi ya ba shi kuɗi sosai ya kuma ɗora sa kan kasuwanci da yake dama motoci yake saidawa 'yan kwatano, sannan ya shigo da kayan ginin kamfanoni da gidaje. Matar Jabir Maryam ita ba 'yar kowa ba ce face 'yar talaka ce fituk irinsa. Don mahaifinta asalinsa shi ma malamin zaure ne, haka mahaifiyarta ita ma wankau take yi zuwa tana bin gidajen masu kuɗi tana yi ana biyanta. Sai dai Maryam irin matan nan ne masu bala'in son abin duniya waɗanda ba su da godiyar Ubangiji ko kaɗan. Gata da mugun son jin daɗin rayuwa, duk da kasancewarta ta fita daga tsatson talakawa fituk, hakan bai saka ta rage wasu manyan burukan da ta ɗauka ta ɗora wa rayuwarta ba. Shekaru 3.5 da aurenta ta haifi ‘yarta wadda aka saka wa suna Faɗuwa, wadda ita da kanta ta zaɓa sunan kuma ta ce shi take so a saka wa ‘yarta don ta fi son komai nata ya kasance na yan gayu don ya zo daban a gurin mutane. Sosai Faɗuwa ta ga gatan duniya a gurin mahaifiyarta Maryam, don tana tutiya da ita kaɗai ce Allah ya bata, shi yasa ta gama sangarta ta don har ta cire rai da sake samun haihuwa. Saboda haka tun Faɗuwa na ‘yar ƙarama Maryama ta ɓata ta da irin mugunguwan huɗubarta, shi yasa ba ta ganin kowa da kwalli a idanunsa, ballantana ta yi maka kallon mutunci. A haka rayuwa ta taso da mugun buri a zuciyarta. Gata jika talakawa kuma mahaifinta bai da wani tarin dukiya, amma kwata-kwata a rayuwarta ba ta ƙaunar gamuwa da talaka. Ko a hulɗa ne ba ta son duk wani abin da zai haɗa ta da talaka. Tun tana ‘yar ficiciyarta ta yi wa talaka mummunar tsana a rayuwarta. Abdulaziz lokacin har ya kammala makarantar firamare ɗinsa, Hafsatu wacce take amsa Umma a yanzu ta haifi kyakkyawar ‘yarta mace mai suna Khadija, suna kiranta da Iman, wacce Abdulaziz ya fi iyayensa murna da ɗokin haihuwar Iman ɗin. Tafi tafi sannu a hankali rayuwa na daɗa nisa har zuwa lokacin da Abdulaziz ya kammala secondary school ɗinsa a wata shahararriyar makarantar secondary da ke cikin birnin garin Kano.
Kuma a daidai wannan lokacin ne kwatsam sai ga Maryam da ciki. A lokacin Faɗuwa tana 'yar shekara 8 cif a duniya. Wannan karan ma mace ta sake haifa, aka saka mata sunan Gwaggo Fadime, sai suke mata alkunya da Ilham. Bayan shekaru 2 da haihuwar Ilham, ta sake haihuwa Amatullah. Abdulaziz tun yana ƙanƙaramin yaro, yaro ne mai tsananin ƙwazo da son karatu, don haka ko da ya kammala secondary school ɗinsa, bayan ya karɓi takardunsa, mahaifinsa bai sha wahala ba ya samar masa gurbin karatu a jami'ar BUK. Kai tsaye nema masa admission bayan ya zaɓar masa irin course ɗin da ya yi, wato business administration. Domin yana matuƙar sha'awa Abdulaziz ɗin ya yi karatu sosai, ya zama wani abu ko don ya taimake shi akan harkar kasuwancinsa. Wanda ya kai yanzu sosai ya yi suna a duniya. Babu inda za ka zaga ka ambaci sunansa ba a san shi ba. Gashi mutum mai taimako, duk sai da ya taimaki 'yan uwansa, especially ma mahaifin Faɗuwa. Don hatta da ita kanta Maryam ɗin a lokacin kusan ko da yaushe tana kan hanyar zuwa Kano gidansa Abdulaziz. Ba ta sati ba tare da ta je ta dangwala arziki, ta ci mai kyau, ta kwana a mai kyau ba. Sannan ta danƙaro abin arziki da kuɗaɗe ta dawo gida. Haka ya sa ita ma Faduwan da ta ɗan fara zama budurwa a lokacin take matsawa abbanta ta ce a kai ta gidansa Abdulaziz, ita ma ta je ta yi kwanakinta ta samo abin arziki ta dawo. Sannu a hankali ya fara karatunsa cikin nasara da jin daɗi cikin ƙudurar Ubangiji har ya kai matakin haɗa masters ɗinsa. Daidai lokacin da yake gaban da zai ci amfanin karatunsa, kwatsam wata ranar Litinin suka wayi gari cikin wani mummunan tashin hankali sakamakon ƙullawa mahaifinsa Alhaji Nasir Arabu sharri da aka saka masa hodar Iblis a kaya aka kama sa, dalilin da ya sanadiyar da komai nasa ya ƙare. Baƙin cikin hakan ya sa ya samu paralyze. Bai shekara yana ciwon ba, Allah ya masa rasuwa bayan duk kadarorinsa sun ƙare. Ga jinya, ga abubuwa, komai ya bi ya rincaɓe musu. A dalilin hakan ne mahaifin Faɗuwa, wanda shi ma ya koma bai da komai sai sana'ar faci da yake a bakin titin layinsu, ya ɗauko Abdulaziz ɗin ya dawo da shi gidansa yana zaune har ya nema mai aikin tuƙin keke napep. Wannan shine mabari. Mazauraro, bari mu kwana nan sai a dakaci zuwan shiri na gaba. Kafin nan nake cewa assalamu alaikum.
Kai ne zaɓin raina, na gasgata sanda nake maka har a zuci ba zan manta da kai.